Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ko Malam Abdurrahim, ina jin ya san sana'a ta kai 10.
To, ‘yan uwa, mun saurari lakcoci wato shayyika, abinda ake ce wato bayan kasance wasu lakcoci kuma masu sanya wato annashuwa, ko mun karu da ilimi ko mun samu annashuwa daga iyayenmu malamai. Za mu gan su matasa ne amma an gama digirori, an kuma tara ilimi. Kuma babu ko shakka abinda zai ƙara ban mamaki, bayan Allah nan daga wurin taro suke na Supreme Council na Shari'a a Najeriya. Wuni guda ana wannan taro. To amma kamar yadda Malam ya ce, na tasa su a gaba, Allah ya taimake mu suka zo nan don mu samu abin da za mu samu, kuma ina sa ran insha Allah an samu. Kamar yadda Malam ya mana alƙawari cewa in Allah da zai zo ya koya mana neman kuɗi, to babu ko shakka to hanyoyin samun kuɗi. In Allah ya yarda za mu tasa malam gaba. Babu ko shakka dole a rayuwa sai da ɗan wani abu a hannu, musamman irin wannan zamanin wanda al'amura sun fara nisa, in ban ce sun yi nisa ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa waɗannan malamai da alkhairi. Shi kuma malam ba san abin da Kanawa suka yi mashi ba, tunda sun sha karatu Kanawa da kenan sai su yi abin nan a zage-zage su yi haƙuri. Yawwa, ɓangaren Zamfarawa da na ji an ce suna gabas wai, to da dai ina da ta'aliki. To amma tunda Zamfarawa sun bani ɗiya ban da bakin magana. Yawwa, to don haka nan muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi. Babu ko shakka waɗannan fuskoki su halarci wannan majalisi ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu. Kowa da ku gani a nan, magana ta saboda Allah, jari ne a cikin wannan al'umma. Kuma dama ce ka gan shi a nan kwana ɗaya. Insha Allah zan ci gaba da sanya idanu akan hanyoyin shigowa Abuja. Duk da Allah ya taimake ni naga wani ya shigo a ciki, to zan yi a tara a tara in ga ya zo wannan majalisi domin mu karu da shi da izinin Allah. Insha Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Wannan karatu da kuka karantar da mu, Allah muke roƙo ya sanya wannan karatu ya zauna a cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma tsare mu daga kowace irin zamewa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Wannan jaraba da muka samu, bayan an dage, an yi ƙoƙari, an yi Muslim Muslim, ƙarshe aka yi kaso ba mu. Da har yanzu muna nan muna bibiya. An yi Muslim Muslim, amma da aka tashi rabo, mu ne musulmin ba mu samu komi ba. Kai ka ce ba da mu ake ba. Al'amarin da bai yi kyau ba, amma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya a sake duba shi. Allah ya bada iko a duba lamarin a yi gyara, don babu ko shakka musulmi a wannan kaso da aka yi an ban mu a baya. Kuma alhamdulillah na ji daɗin kalaman da nake ji daga malamanmu, ya nuna cewa Muslim Muslim domin Allah suka yi, musamman malumanmu na sunna. Malami zai tashi yi bayani magana ta saboda Allah, ba a yi daidai ba kuma ba a yin daidai, to haka ake so. Idan an ga kuskure a tashi a ce wannan rabo ba a yi daidai ba. Waɗanda suka yi wahala su suka fi cancanta a ba su mukamai, ba wani ya hauro daga wani ƙetare ba ko ya tsallako daga ruwa a ɗauki gingime min mukami a bashi a ƙyale wanda ya wahala. Wannan musiba ce kuma ibtila'i ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, Allah ya sa a duba mu. Kuma mu da muka yi abin da Allah ya sa mu yi hankali a gaba, domin mai wayau ko mai hankali shine wanda ya wa'astu da waninsa. Mun dai ga abin da ya gudana. Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Sannan yunkuri da muke ta jin ana yi, wato yunkuri ne mara daɗi, musamman a ce za a kwashe, ɗazu nike duba wannan labarin nima, bayan shi ɗan uwa Malam Hassan bayani, za a kwashe wani yanki na CBN a maida shi Lagos. Aƙalla ma'aikata 1,500 bayan nan ne headquarter, kuma ba ko ina CBN na da branch, amma wannan wani al'amari ne ake so a yi wanda Allah ya sauwaƙe, abin bai daɗi ba, kuma wannan farawa aka yi, farawa aka yi, don akwai waɗanda ba su jin kunya, don wanda za su yi wannan abin in suna da kunya to sun san waɗannan mutanen su suka tsaya mana muka kai labari, don suke haihuwa, suke da 'ya'ya, suke da jama'a. To amma wani baya jin kunya, wasu mutane ba kunya suke da abin da ya dame su kawai buƙatar gabansu. To duk irin wannan abubuwa suna cikin abin da ko addu'a muka tashi a majalisi mu sa sha addu'a, duk wanda yake da niyyar cutar mu kada Allah ya bashi nasara. Domin al'amarin sai an yi addu'a, mu tashi tsaye ko mu yi addu'a, in an yi abin magana mu yi magana. Wasu mutane ba sa so ana yin magana, alhali ita demokradiya gwargwadon surutun ka gwargwadon da za ka kasa da kai. Shi yasa ƴan kudu sun fi mu moran Najeriya, saboda surutu a jarida, saboda magana. Mu ko sai mu shiru mu ce ai wa man yatawakkal ala Allah.
Wannan gaskiya ne, amma babu wanda zai dogara ga Allah ya zauna gidansa Allah ya kawo masa abinci. Allah zai masa haka? Sai ya fita kasuwa, sai ya fita gona, sai ya fita ofis, sai ya je kabu kabu, sai ya je sana'a. So da haka jama'a mu tashi tsaye, mu yi addu'a kuma mu bibiyi haƙƙin mu, mu kasa, mu tsare, mu tabbatar an raba da mu, mun kwaso ka san mu mun kawo gida. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu muna roƙon Allah ta'ala ya ba su hikima da kuma zuciya mai adalci su yi mana adalci. Mu kuma mabiya Allah muke roƙo ya ba mu iko mu yi musu biyayya. Mahalarta karatu mun san yau an ci lokaci ko? To muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya kai kowa gida lafiya. Saboda lokaci insha Allah za mu tsaya a nan. Abin da zan rufe da shi, muna ƙara tunatar da ƴan uwa waɗancan bayan Allah inda ake ƙoƙarin tallafawa malamai da a karantar da su, ba sai ni dogon magana ba. Ai an san wurin ko? To lallai bayani yana zuwa mun cewa asusun yana ɗan ƙasa. To sai a yi ƙoƙari ga mai abin nan ɗin can a ci gaba da wannan gudunmuwa, kada wannan karatun na bayan Allah nan ya tsaya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.